Da Turanci ana cewa "Prevention is better and cheaper than cure." Da Hausa kuma ana cewa rigakafi ya fi magani. Waɗannan maganganu ba wai kawai ana faɗan su ne saboda jin daɗi ba, a'a, yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci abin da ma hakan ɗin yake nufi. Yanzu misali a harkar lafiya, duk waɗannan abubuwan da kuke ganin mutane suna gaya muku, ana videos, ana saka social media, ana faɗakar da mutane kan abubuwa, za ku ga mafi yawanci ana yi ne don a gaya muku yadda za ku kare kanku daga abubuwan da ba su ma kai ga faruwa da ku ba. So za ku ga mafi yawanci ana yi ne domin a gaya muku abubuwan da idan kuka yi za su kare ku daga kamuwa daga ciwo kaza da dai sauransu. So yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da ka ci karo da wani bidiyo da yake magana kan ga yanda za ka yi ka kare kanka daga kamuwa da kaza, ka mai da hankali ka saurara, ka ji da kyau, sa'annan ka yi sharing ko kuma in ce ka reposting wannan bidiyo ɗin saboda su ma mutane wasu can su ji, su saurara, kuma su ma su amfana. So ba wai ana yi ne kawai don mutane su kalla su yi dariya in akwai abin dariya a wuce ba, a'a. Ana yi ne don ka ji ka riƙe a ƙwaƙwalwanka. So aka gaya maka cewa in kai kaza zai taimaka ya hana ka ka kamu da ciwo kaza, sai kai ƙoƙari ka yi. With the way abubuwa suke a ƙasar nan, with the way this economy is, with the way komai ya tsada, sayan magani ya zama masifa. So gwanda ka yi abubuwan da za su kare ka daga kamuwa daga ciwon, ko da ko kana da kuɗin siyan magani, saboda it comes with a lot of abubuwa: psychological stress, physical stress, emotional stress da financial stress. So in ma kana da kuɗin za ka siya magani, other stresses ɗin ya za ka yi da su? Suna da matuƙar muhimmanci in aka ce wannan abu ne da in kai zai taimaka ya kare ka da kamuwa da kaza, ka yi ƙoƙari ka yi saboda ka taimaki kanka, ka taimaki na tare da kai, kar ka ba ma kowa aiki, sa'annan kai ma ka samu ka huta da wahalan ciwo. Sa'annan kuma kai sharing ma mutane su ma su ji su amfana. Allah ya sa mu dace.